Zauren malaman jihar Kano su ne suka yi ƙarar mawaƙi Ado Isa Gwanja a gaban kotu, suna ƙalubalantar waƙoƙin da yake fitarwa, da cewar waƙoƙin sun saba da shari'a da al'adar Malam Bahaushe a jihar Kano, wanda tun a wannan lokaci aka ba da umarni ga jami'an 'yan sanda da su kamo mawaƙi Ado Isa Gwanja, sai dai kuma da jin cewar za a kama shin ya cika wandonsa da iska. Kana ya garzaya wata kotu ya nemi takarda ta dakatar da jami'an 'yan sandan daga kama shi. Sai dai kuma a wannan rana babbar kotun jiha mai lamba 5 da ke zamanta a nan Kano ta umarci da a kamo Ado Isa Gwanja. Dogaro da sashi na 8 na hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta yi hani da dukkan wani mawaƙi ko marubuci ko mai fitar da saƙonni ko fina-finai ta faifan bidiyo da kada ya saki har sai ya kai hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta tace kuma ta ba shi izini da ya sake su zuwa ga al'umma, wanda a hukuncin da mai shari'ar ya yanke a yau sun haɗa da dakatar da mawaƙi Ado Gwanja daga dukkanin fitar da wata waƙa ko zuwa gidan biki, da kuma haramta waccan takarda ta kotu da ya karɓo tun a wancan lokaci da ta haramta kama shi. Wannan shine gaskiyar hukuncin da kotun ta yanke ga mawaƙi Ado Isa Gwanja a wannan rana, wadda ta ba da umarni da a kama shi.